Wani ba.
To, za mu ji kuma halin da ake ciki a Saliyo kan zanga-zangar da ta janyo hasarar rayuka, amma da farko bari mu tafi Abuja domin shan cikakkun labaran duniya tare da Zahraddeen Lawan.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fari mafi muni da Somaliya ta fuskanta cikin shekaru 40 a yanzu ya raba mutum miliyan 1 da mahallansu tare da jefa ƙasar cikin mawuyacin hali. Fiye da kashi 3 cikin 100 na wannan adadi sun zama 'yan gudun hijira. Rashin ruwan sama har sau huɗu da aka fuskanta ya lalata gonaki, dabbobi sun mutu, kuma ana tsammanin idan aka sake samun hakan, miliyoyin iyalai za su sake shiga mawuyacin hali da kaka na kayi. Muhammad Abdi, daraktan hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway a Somalia, ya ce halin da aka shiga ɗin yana alamta cewa ana buƙatar ƙarin taimako. Wasu ƙasashen Turai suna aika kayan, wato wasu ƙasashen Turai sun aika ma'aikatan kashe gobara da kayan aiki zuwa Faransa don taimakawa wajen daƙile bazuwar wutar daji a kudu maso yammacin ƙasar. Shugaba Emmanuel Macron ya gode musu, inda ya ce hakan ya nuna haɗin kan ƙasashen Turai. Gobarar ta sake kunno kai a ranar Talata ta bazu cikin sauri fiye da wadda ta auku a watan Yuli. Firaministar Faransa Elisabeth Borne ta ziyarci yankin, inda ta bayyana buƙatar ƙara yin hoɓɓasa wajen magance matsalar sauyin yanayi. Yanayin zafi da fari suna ci gaba da addabar wasu yankunan Turai da dama, yayin da a ƙasar Switzerland ake amfani da jirage masu saukar ungulu wajen fesawa shanu da sauran dabbobi ruwa don rage musu tsananin zafin da suke ciki. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi gargaɗin cewa Rasha ka iya haifar da hatsarin nukiliya mafi muni a duniya, wanda ya fi na Chernobyl girma, ta hanyar amfani da tashar makamashi ta Zaporizhzhia don aikata ta'addanci da takalar fada. Mr. Zelensky ya ce jibge kayan yaƙi a babbar tashar nukiliya ta yankin Turai, 'yan mamayar Rasha sun sani cewa yin hakan jefa illahirin yankin Turai cikin bala'in nukiliya ne.
Ми переконані, що траєкторія крилатих ракет
Ya ce Rasha za ta iya haifar da hatsarin nukiliya mafi muni da girma a tarihi a tashar nukiliya ta Zaporizhzhia. Hakan zai iya jefa rayuwar al'ummar Turai cikin haɗari. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga ɓangarorin biyu da su gaggauta dakatar da duk wasu ayyukan soji a kusa da tashar. To, kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Saliyo sun ce faɗan da aka yi sakamakon zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ranar Laraba ya yi sanadin mutuwar jami'an ta shida. Babban sufetan 'yan sandan ƙasar William Paye Sello ya ce jami'ai biyu sun mutu a babban birnin ƙasar Freetown, huɗu kuma a arewacin ƙasar. Kazalika an kashe masu zanga-zanga da dama a rikicin, sannan aka buƙaci shugaban ƙasar Julius Maada Bio ya sauka.
This wave of protests is due to the rising cost of living and high taxes.
Wakiliyar BBC ta ce zanga-zangar ta samo asali ne sakamakon tsadar rayuwa da ƙarin haraji akan wasu muhimman abubuwan buƙatun yau da kullum. Kuma ana zargin cewa gwamnati ba ta yi komai ba don rage farashin. Gwamnati dai ta sanya dokar hana fita a yammacin Laraba don daƙile aukuwar duk wani ko duk wata zanga-zanga. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce ta kai wani hari ta sama kan maɓoyar 'yan fashin daji a yankin arewa maso yammacin ƙasar, tare da kuɓutar da mutum 26 da aka yi garkuwa da su. Sojojin sun ce sun kashe wani ƙasar gumi kuma jagoran 'yan fashin daji da ake wato da yake ayyukansa a jihar Kaduna da aka fi sani da Alhaji Shanono tare da yaransa 18. Rundunar sojin saman ta ce ta yi wa Alhaji Shanono ɓarin wuta ta sama lokacin da suke ganawa da yaransa a wani ƙauye a jihar Kaduna. Wani jami'i ya ce matuƙin jirgin saman dai ya tabbatar da cewa babu fararen hula a kusa kafin ya aukawa 'yan fashin dajin. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, a gaida Zahraddeen Lawan da karanto muna cikakkun labaran duniya. To, kamar yadda Watakila kuka ji a labaran duniya, a Saliyo 'yan sandan ƙasar sun tabbatar da mutuwar jami'an su guda shida a arangamar da suka yi da masu zanga-zanga. An kuma kashe masu zanga-zanga da dama a zanga-zangar ta adawa da tsananin tsadar rayuwa da rashawa da kuma cin zalin 'yan sanda. Masu zanga-zangar sun buƙaci shugaban ƙasar ya yi murabus. To na tuntuɓi wani mazauni ƙasar ta Saliyo, Sani Lawan, wanda ya min ƙarin bayani.
Sun fito zanga-zangar da suka yi jiya, an fito kan hawa-hawan farashi. Suka fito suka ce za su nuna gwamnati cewa kaya ya tashi, tsadar komai ya dai tashi dai, rayuwa ta yi tsada dai, kamar su shinkafa da menene, mai haka, komai dai ya tashi dai da kake yadda baka zato. Wallahi komai ya tashi. Abinda suka fito kenan jiya. An samu asarar rayuka wajen mutane, 'yan sanda, an kashe 'yan sanda, wajen 'yan sanda guda biyu da kuma civilian su kuma wajen su huɗu.
To kamar tun yaushe ake zanga-zangar?
To yau tun ranar Litinin dai suka fara, ran Litinin, amma ran Litinin mun dan fito mun yi sana'a, mun koma gida Talata ma haka, amma jiya ne Laraba abin ya yi ya abu ya ɓaci sosai jiya.
To ya me ya kai ga har aka samu asarar rayuka?
To abin nan ne, irin fito na fito da suka yi ne. Yan sanda da suka fara harba harba da jefa tear gas. Ko mun ce mun sha tear gas sosai wallahi. Sai ya ta ma ce mun take yaji yaji.
To kamar me suke cewa?
A zanga-zanga abin da suke cewa wai shugaban kasan ma wai ya sauka.
Eh, saboda tsadar rayuwa?
Eh, wai ya sauka daga kan mulki.
To kamar yanzu wani mataki aka ɗauka? An daina zanga-zangar koko ana ci gaba da yi?
To an sa dokar ta ɓaci mana, an sa dokar ta ɓaci, an sa tun jiya ƙarfe 3 aka ce kowa ya shiga gida, dokar ta ɓaci aka sa daga 3 zuwa 7 na safe. To yau kuma za a fara daga ƙarfe 7 zuwa 7 na safe.
Wato an hana mutane fita ke.
An hana fita.
Kamar yanzu mutane sun bi dokar da aka kafa?
An bi doka, ya gwamnati ta sa doka, an bi doka. Ko ni yanzu a gida nake, a gida nake, a gida ba inda na fita wallahi. Ko ƙasa ma ni ban sauka ba ma.
To su ake jagorantar zanga-zangar?
Yan abin nan kasa akwai APC da SLPP, to wayannan yan APC ne.
Kamar APC 'yan kungiyoyi ne ko yan adawa haka?
Yan abin nan ƙungiya ce ta abin nan ta jam'iyyar siyasa haka, akwai APC, SLPP su suke kan mulki, su kuma yan adawa su ne yan APC, su suka haddasa wannan duk abin nan din zanga-zangar jiya wallahi.
Su suke zanga-zangar da take kira ga shi shugaban ƙasa ya sauka.
Eh, yawwa, abin da suka yi kenan.
Sani Lawan kenan daga ƙasar Saliyo. To ana zaman ɗarɗar a Kenya yayin da al'ummar ƙasar ke jiran tsammani kan wanda zai jagorance su a shekaru 5 masu zuwa. Rahotanni sun ce an gabatar da kashi 99 na sakamakon zaɓen ta intanet ga cibiyar tattara sakamako ta hukumar zaɓe. Amma kuma sai hukumar ta tabbatar da sahihancin sakamakon. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A yayin da ake ci gaba da ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa, akwai yiwuwar kafafen yada labaran ƙasar su kammala ƙididdigewa kafin ƙarshen ranar yau Alhamis. Muddin aka samu tabbacin wanda ya lashe zaɓen, akwai yiwuwar gudanar da bukukuwa, amma kuma hukumar zaɓen ƙasar ce kawai ke da hurumin sanar da sunan wanda ya lashe zaɓen bayan gwadawa da kuma tantance sakamakon. Shugaban hukumar zaɓen ƙasar ta Kenya, Wafula Chebukati, ya gargaɗi kafafen yada labarai cewa kada su kuskura su sanar da wanda ya samu galaba zaɓen shugaban ƙasar kafin hukumar ta sanar da kanta.
In the spirit of transparency, Commission to